Tsohon Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya shigar da kara gaban wata babbar kotu a Abuja, babban birnin Najeriya, yana ƙalubalantar tsare shi da aka yi a jihar Nasarawa bayan sauke shi daga sarautar Kano. Tsohon sarkin ya karar mutane huɗu ne da suka haɗa da Inspector General 'yan sanda na Najeriya da shugaban hukumar tsaro na farin kaya DSS da kwamishinan shari'a ta jihar Kano da kuma ministan shari'a ta Najeriya. Ya buƙaci mutanen da ya shigar karansu su biya shi diyyar miliyan 50 saboda keta masa mutuncin da kuma take hakkokinsa na kundin tsarin mulkin Najeriya ta bashi. A ranar Litinin ne gwamnatin Kano ta sauke tsohon sarkin na Kano, sannan aka mayar da shi jihar Nasarawa inda aka yi masa ɗaurin talala. Ya dai bayyana cewa ba zai kalubalanci sauke shi ba, amma zai kalubalanci tsare shi da kuma kai shi wani waje ba tare da son ransa ba. Ɗaya daga cikin lauyoyin tsohon sarkin, Barista AB Mahmud, ya shaidawa BBC cewa a ranar Juma'a ne kotu za ta zauna domin duba buƙatar da suka shigar. Tsohon sarkin, wanda ya yi amfani da suna Sanusi Lamido Sanusi wajen shigar da karan, maimakon Malam Muhammad Sanusi na biyu da ya fara amfani da shi bayan zama sarkin Kano, ya nemi kotu ta bayyana cewa tsare shin da aka yi a garin Hawe na jihar Nasarawa ko wani waje daban ya saɓa sashin kundin tsarin mulkin Najeriya da ya bai wa kowane ɗan ƙasa damar walwala da zama inda yake so, sai dai idan kotu ta ce a tsare shi. Hakan kuma takardar shigar karan mai shafi 37 ta nemi kotu ta bayyana fitar da shi da aka yi daga Kano bayan sauke shi daga sarauta ya saɓa kundin tsarin mulkin Najeriya. Takardar ta kuma nemi kotu ta bayyana cewa musgunawa da wulakantawa da jami'an tsaro suka yi wa tsohon sarkin bisa umarnin mutanen da aka kai karansu saɓawa hakkinsa da mutuntaka kamar yadda yake kunshe a kundin tsarin mulkin Najeriya da kuma dokokin nahiyar Afirka. Kazalika, Sanusi Lamido Sanusi ya nemi kotu ya bayyana cewa ya cancanci a biya shi diyya sannan a nemi afuwarsa a bayyanar jama'a saboda keta masa alfarma ba tare da bin ka'idodin da doka ta tanada ba. Bayan ga wannan bukatu, tsohon sarkin ya buƙaci kotu ta umarci mutanen da aka shigar karansu su sake shi ba tare da wasu sharuɗa ba. Sannan takardar karan ta nemi kotun ta umarci waɗanda aka kai karan janye jami'an da suke tsare da tsohon sarkin. Takardar karan dai na ɗauke da sa hannun lauyoyi 45 waɗanda 12 daga cikinsu masu darajar SAN ne.